An yi alkawarin za a kama ɗan baban Gawuna a daidai lokacin da ake ɗaura aurensa. Wanda a daidai lokacin da ya samu wannan labari, ya kira iyayen gidansa ya gaya musu ga abin da ake shirya masa. Suka mai alkawarin za su kasance da shi a daidai lokacin da ake ɗaura aurensa, kuma insha Allahu babu abin da zai faru da shi. A daidai lokacin da ake ɗaura auren ɗan baban Gawuna, mun ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamna na jihar Kano. Mun ga Murtala Sule Garo ya kasance a wajen. Mun ga Baffa Babba Ɗan Agundi ya kasance a wajen. Mun ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas Ɗan Sarki, ya kasance a wajen, da wasu manya-manya, ma'ana jigajigan jam'iyyar APC na jihar Kano, domin taya ɗan baba murna a matsayin shi na wanda yau ya zama ango. Wannan abu ya mana daɗi, sannan kuma muna ƙara alfahari da irin iyayen gidan da ɗan baba ya samu, wanda suke tsaya mai a duk lokacin da ya buƙaci hakan daga gare su. Wannan ƙalubale ne gare ku 'yan social media, ma'ana 'yan gwagwarmaya. Ban ce ɗan baban Gawuna 100% yana daidai ba, a matsayin shi na ɗan adam da yana iya daidai kuma yana iya ba daidai ba. Amma ni abin da ya burge ni yasa hannabto nake wannan bidiyo shine irin support da iyayen gidan da ɗan baba ya riƙe a matsayin iyayen gida, yake bukun ƙirji a gaban kowa ya ce wane mai gidana ne. Irin support da goyon bayan da suke bashi, wannan abin yana matuƙar yi min daɗi. Kwanaki 'yan ta'adda sun je sun samu ɗan baban Gawuna, sun jijji mai ciwo da adduna. Alhamdulillahi, a lokacin da abin ya faru tare nake da ɗan baba. Irin yadda iyayen gidan suka bashi irin support, suke ajiye matsayinsu a matsayinsu na masu mukamin gwamnati da wane ne wane ne, suke tasowa su zo inda yake don su duba shi. Wannan abin ya mun daɗi, kuma wayannan su ne irin iyayen gidan da muke buƙata a koyaushe mu yi mu'amala da su, wanda idan muna cikin damuwa za su nuna damuwanmu damuwarsu ce. Ba irin iyayen gidan da idan kana lafiya lokacin ne kake da amfani a gunsu ba. Ba irin iyayen gidan da zaka iya sati ko kwana 2 3 kana kiran mai gidanka, matsayin shi na uban gidanka, bai daga wayarka ba, bai ma san da cewa me ya faru da kai kake mai wannan kiran ko kana neman taimakon sa ba ne. Akwai wanda da dama ina gani ka ɗauki wani matsayin mai gida, duk duniya an cewa mai gidanka, kana bukun ƙirji matsayinka na ɗan midiya kana alfahari da shi, kana iya sati kana kiransa a waya bai ɗauka ba. In ma kama ka aka yi aka rufe ka, bai da asara, ba kuma ruwansa. Idan kashe ka aka yi ma, sai dai ya ji labari daga baya ya ta'aziyya. Bai ma san inda kake ba, bai taɓa takowa don wani abun farin ciki ko na bakin ciki ya same ka ya zo ya ga inda kake ba. Amma irin iyayen gidan ɗan baba, wallahi ina taya ka farin ciki, ka samu iyayen gidan da a gaban uban kowa za ka yi alfahari da su, saboda suna nuna maka ƙauna da soyayya, suna nuna maka cewa suna tare da kai a kowane hali kake ciki. Wayannan su ne irin iyayen gidan da duk wani ɗan midiya ya kamata ya riƙe. Ko uban gidanka ne ko abokinka ne, duk alaƙarka da mutum, idan ba zai iya maka rana ba ka rabu da shi. A iya duniya wani ke ma wani rana, a lahira ta kai ta kai ake. Wanda kake tunanin yana da daraja a duniya, sai kun je gaban Allah ka ga ba kowa ba ne shi, saboda bai bi Allah ba. So duk mai gida ko aboki ko dan uwan da ba zai taimake ka a nan duniya ya maka rana ba, to ajiye mu'amala da shi, a lahira bai da abin da zai maka. Da wannan mu ma muke gode wa iyayen gidanmu irin su Distinguished AB Kwacham, iyayen gida ne na gari wanda muke alfahari da su, irin su Barista Hamza Dantani, wannan uban gidana ne na hakika da nake son shi kuma nake alfahari da shi. Ina da masu gida da dama da ba zan iya irgo sunansa a nan wajen ba. Allah ya saka wa duk wanda yake taimakon mu da alkhairi, Allah kuma ya bar mu tare. Amma ina ba ku shawari, ku bi iyayen gidan da za su taimake ku, wallahi. Ba wa'anda idan ana daɗi kuna tare ba, in kun shiga matsala ba ma sa sauraron ku. Wannan shine shawarin gaskiya.
To da fatan dai kun ji irin abin da Aminu J Town ya faɗa, kuma wannan shawara ce ta gaskiya da gaskiya ya bayar. Inda mafi yawanci su 'yan siyasa alkawarinsu na iska ne, sannan kawai faɗa suke ba tare da sun cika ba. Idan ana cikin daɗi kuna tare, idan ba a cikin daɗi za su ware su barka. Misali kamar ka yi laifi za a kama ka, sai su zame kansu domin kula da kariyarsu. Ba sa so su yi abin da za su kiyaye ma martabarka, su kuma martabarsu ta taɓu. Misali idan ka yi rashin gaskiya aka kama ka, to ba za su goyi bayan ka ba. Za su goyi bayan ka idan kuma wato jama'a za su gani, za su ƙi goyon bayan ka domin saboda masoyansu, magoya bayansu. Su 'yan siyasa haka suke. To fatanmu sai dai mu ce Allah ya shirya mu baki ɗaya, Allah kuma ya kyautata ƙarshenmu. Da fatan dai kun ɗauki wannan shawara da Aminu J Town ya faɗa.
Nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.